A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, eh, hada-hada, a gidan hada-hada, hada-hada, hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, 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 a gidan hada-hada, a nan ne, a nan ne, a gidan hada-hada, a nan ne, a nan ne.
Eh, masha Allah, tabaraka Allah.
Zai ci karansa ba babbaka, ya ci karanta ba sassaka.
Ke, amma da gani za ki kawo inquest. Ai irin kala ta ce.
Ban gane ba.
Ai abin arziki nake so in haɗa ki da shi.
Abin arziki?
Eh mana.
Ni ban ga wani abin arziki a tattare da kai ba.
A'a, ɗan dakata malama. Ni nan sana'a nake yi biyu. Ina sana'a biyu ne, ina doya, ina kaji, ina abinci, kuma ina gwari. Wata abin da ake nufi da ma'anar gwari, kawalci.
Kawalci.
Eh.
Da ni za ka yi kawalci?
A'a to kuma aiki kala wacce za a yi kawalcin naki. Ai ni kuda baya gifta ta gabana. Wallahi ya wuce lafiya. Saboda haka na ga kin yi kala ne kuma za a dinga samun income ta jikinki, shi yasa ki zo ki ba da kai bori ya hau, kai ki ci arziki, ki bai inda arziki yake.
Kai ban ga abin arzikin da za a ce har za ka yi wa wani a jikinka ba. Ba ka da shi.
Ki amma da gani mai kashin kuris ce ke. Arziki na kiran ki kina juya baya. Ce wallahi baki isa ba.
Kai barkaci, ni na fi ka, kai baka isa ka ganni a hanya dan na fi ƙarfin ka ka tare ni ka ce
Ke dakata da Allah kake gaya mutane maganar banza.
an gaya maka.
Ke kina karuwa ya ci ne in ci tuwo, ni za ki karewa kallo ki ce za ki gaya wannan magana, to baki isa ba. La ilaha illa huwa, wannan zan je ki baki ruwa a nan wajen ba.
Ni ba ka nuna maka ni na fi ka hau.
Baran gaya miki. To wallahi
Ni cikakkiyar yar hau ne, bari gaya maka, wallahi baka isa ka tare ni ka ce za ka yi kawalci na ba wallahi.
idan kin isa me yi tsirara a nan wajen mai buɗe, billahi da nake gaya miki.
Wallahi na fi ka iskanci. Kai har mutum ne ma, ka je ka gyara kanka, ka mai da kanka mutum, ka zama mutum.
Wallahi bana eh ke wai me wannan ma akai ki ina zuwa tukunna gashi me wannan akai?
Kai baka isa ka ce ka tare ni a titi za ka yi kawalci. Ban sani ba, ban sani ba, dan daudu kawai. Kai iska, dan daudu.
Allah karuwa ci ne ci tuwo, ni zaki ga ci zaki gaya wannan magana, wallahi kin isa ba. Muna wajen yi shi ba.
To wallahi kai ƙaryar iskanci kake, kuma zan nuna maka ni na fi ƙarfinka wallahi.
A
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Salamu alaikum.
Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada.
Da aike?
A gida, a gida, a gidan hada-hada, a gidan
Kai, yawwa, ka san dai ina aiwa ya da kirki. Kana ji ko?
Ina ji.
Daman ka san ina aiken ka kemis.
Kwarai da gaske.
To yanzu zan aike ka. Ka je ka har haɗo min kasuwa, za ka je fa Sabon Gari.
Eh. Ba kemis ɗin ba ma kasuwa?
Ah, eh, inda ake sarin magani gashi da sauƙi. Ka je ka siyo min na kemis.
Eh, ya fi sauƙi. Ya fi sauƙi. Eh.
Yawwa, ka je ka siyo min da Panadol da Alabukun da Tramal
Ɗaya. A, biyu to. Uku. Amma duk ban san su ba.
da Daga. Duk baka san su ba, ka riƙe su, ka Panadol da Alabukun, Daga.
Daga ban san su ba. Ɗaya. Daga. Ban san su ba ai.
A'a, ka riƙe a kanka mana. Ba kake siyo min ba?
Na riƙe, na riƙe, na riƙe.
Da Fulajin.
Na gane ba matsala.
Kaga yawwa, duk wani magani wanda za a shafa a fata ko a wani abu, in dai magani ne, duk ka yaƙo min su, ka zubo min su, ka kawo min su.
Na gane ƙwarai da gaske. Eh. Ba matsala.
Ka gane ko?
Na gane.
Saboda haka, amma fa a sako a bakan leda.
Ba matsala, ba matsala.
A sako a bakan leda.
Ba matsala yau.
Kar fa ka bari wani ya gani.
Ba wanda zai gani, ba wanda zai gani.
Ungo, wannan ka ɗan sa a jihunka.
To ba yau. Allah kuma ai kin banta ba. Ba a gajiya.
Ai in dai zan aika kai min yanda nake so, ai abin da ya faka ma wannan ma zan baka ka tattaro.
Masha. Yau.
Idan maganin akwai sauran canji ka sa aljihunka.
A to shi ke haɗin.
Eh, sannan kana ji?
Masha Allah. Eh.
Na wani magani mai sa baki kaga mutum yana ta haka ɗin.
Kodin.
Shi ka siyo, akwai wani mai kama da mata a nan gidan.
Kodin kenan. Eh.
Wani dogo fari.
Shi za a buga.
Eh, za ku ga yana tafiya yana haka.
Na gane shi.
Shi zan ba.
Me sai da doya kenan.
Shi kaga doya in ya sai da haka zai dawo da kuɗi tili tili.
Yawwa. A yana samun kuɗi.
Ba zai iya bani ba, bari in ɗora mai ciwon a shi kuɗi.
Yana samun. Eh, ba matsala.
Eh, dan Allah abin da nake so in gaya maka yaro, mutumin arziki.
Eh,
Dan Allah, dan Annabi, idan ka siyo ka kawo min hannu da hannu kuma a sa a bakan leda.
an gama.
Kuma kakka min yau.
Ka kai wa gyatumarka ta aje mun gobe da rana.
Ba matsala ne, amma sai gobe.
Sai gobe.
To ba matsala.
Yau goben ma zan yi miya har da kaza zan aje ma cinya. Yaran kirki kenan. Ai ina jin daɗin aikin.
Eh wallahi.
Kar Allah in wani ya gani akwai yan banga a unguwar da yana sa sun ɗaga mun kai tsaye. Sun maka shaidar.
Ba ma wanda zai gani. Eh, zan kawo sa a sirri, zan kawo shi.
Eh, goben ma zan yi abinci har da kaza.
Zan gaskiya ne.
Zan aje ma cinya. Zan aje ma Yau yaran kirki.
Na gode.
Allah kiyaye.
Na tafi.
Allah kiyaye. Shi yaron nan bai da matsala, kullum ka aike shi shi ne yana fara'a yana dariya zai je ya kawo maka. Gwara dai da na dan ƙara gaya mai zai zo ya bani a gaban wa'annan 'yan duniyar gidan nan in zo in shiga uku. Ai akwai wannan ma kodin yake ɓalla wannan dogon mai haka. Shi zan ba yanda yake ciko kuɗi da a nan ɗin shi na kaji da doya. Shi zan ba in ɗebi kuɗi in ce ciwo gare ka ga yana sa kana haka. In anshi kuɗi in yi ras a gidan nan gaba ɗaya duk ina a shi kuɗi.
Allah ne ya biya Zinaru. Kina yadda kike so a duniyan nan an kuta mai
Amma ban samu yadda nake so wallahi. Kai da yadda zan tsula ai ba sha. Kai me ake yi yanzu? Ai ba a komai. Har yanzu fa ban samu abin da nake so. Ko ba haka ba ne dan hajiya?
Zinaru, duk wani iskanci fa da ake cewa ina tatawa a wannan doron duniya, wallahi na rantse da Allah. Ko farcen ki wannan fa ban kama ba.
Haba dan hajiya, kai ka isa ka zo wajen. Ni ba za zan yi fata ka ce zaka kai rabi na ba, bare ka ce zaka kamo ni, ai wasa kake. Haba dan hajiya, wajen wasan manya ai ba na yara wani. A'a. Awa.
Barka da zuwa. Shishan nan riƙe ta a hannu. Zauna. Ai mutuncinta ne a bata kawai ta zauna.
Kabba ka watsan kwal aka dan na ga a sama kake.
Kar ki damu, ai a ankara nake.
Ƙawata.
Sanda zuwa.
Karɓi ta aboki. Sadiq.
Ƙawata. Kwana biyu a gari.
Wallahi na ɗauka za ki karya min alƙawari.
Abba ni na isa. Yanzu duk ba wannan ba Zinaru. A samo a haɗa kaya gaskiya kaya iya kaya. Nake so. Tukunna ma ba wannan ba. Ina ɗakin da za mu
Na ga kanki ki kalla ga ɗakin ki nan yana sama. Sai dai fa in kin hau.
Saboda ƙananan ƙwari akwai wanda zai kasa sai mu kai shi.
Ba zan fa iya goya ki ba fa. Kin san kin dai fi ni.
Zinaru, wai ita wannan wace ce take magana wai idan mutum in ya kasa za su je su kwantar da shi?
Dan hajiya to a zuba mana a keke sai mu ga wanda zai kwashi.
Ka ƙyale ga alama wannan bakuwa ce ko? Na ga sai wani cika baki take, ita tana ganin wai jaruma ce ko?
Wallahi wai ina ƙananan ƙwari kike tare ma da su wallahi.
To shikenan mu zuba mu gani, bari mu za mu ga wanda za a kwasa a gurin nan.
Karaman ƙwaro ne kai wallahi. Kaga wannan kan abin da zai ɗauka baka isa ka ɗauka ba wallahi.
To shikenan ai bismillah.
Yawar Allah.
Yan mata.
Sannu ko?
Lafiya kada wallahi. Ai ina son ki, abokina na son ki.
A tsaya.
Kana so na, abokinka na so.
Kwarai kuwa.
La ilaha illallah.
Abokina?
Yanzu tsabar mutane sun zama bunsiraye?
Na?
Har za ka kalle ni ka ce kana so na abokinka.
Kwarai kuwa.
To kai banda abinka abokina.
Na'am.
Kwanan mu biyu muna ta gararan ba ko masauki ba mu samu ba. Yanzu kuma me yadda aka ta kai mu nuna tsaya kullum gurin mace.
Kaga. Wani abu na hango gani za mu wanke ta.
Allah.
Allah kuwa.
To shikenan.
Gani za mu wanke ta.
Sannu ko?
Wallahi tallahi.
Eh, dan matso. A yi mata bayani.
Kin ga duk gidan mu za ga an rubuta no smoking na babana ne. Da kin ga fitilan mota tana yawo akan titi da fitila gaba na babana ne.
Ni ne shaida.
In kin ga keke na da tana da fitila a gabanta na babana ne. Ko ya ga ce na waje na?
Kwarai kuwa.
A'a.
Kuna da wannan arzikin da za a ga ku a haka?
Ibi muke ci arziki, kuɗi ba shi da kama.
To.
Ko ba haka ba? Kuɗi ba shi da kama.
Kwarai kuwa.
Ku yanzu ba da tsabar reni ba idan ma ba wai kun rena ni ba. Kalli diri na har za ku iya cewa kuna so na, ku kalle ni sama da ƙasa fa. Kai da ka gani ka san cewa zaren ba kalan yadin ba ne.
Kin ga akwari ko ako hanci. Har gurin
Allah ya sa wa farin yadi bakin zare.
Gaya mata gaskiya na waje.
Wallahi tallahi.
Gaya mata gaskiya.
Eh.
Gaya mata gaskiya.
Dube mu da kyau kiga mun yi too much, mun yi match.
Kai dakata. Ni yanzu in saurayi na ma ya zo ya gani da ku ai sai ya rena ni.
Sai ku sa mu yi faɗa.
Namiji ne mu ma maza muke yanda yake maza.
A'udhu billahi.
Da bakin yawo.
A'udhu billahi. Kayya.
Ƙazamai kawai shasha.
Suna wani kawai ta mata.
Wai ita.
Gomba.
Kai abokina.
Na'am.
Yau ba sa'a.
Allah kai.
Allah kai ka ja mana.
Me ya faru?
Ka san irin wannan gajerun matan da kake ganin su.
Eh.
Kawa babbu kuwa goran gogo. Dama faɗin rai za su yi.
Kana ji na?
Eh.
Ni ma ban san me yasa na furta mata na ce ina so ba. Kaddara ce ko karin kwana ban sani.
Da wani kanta kamar an ɗaura kabe.
Kaga da na kare mata kallo.
A'a.
Da na kare mata kallo.
Eh.
Ka san akwai wata motar da ake zamani ta ɗaukan kaya a singa.
Wai
Irin yar kurkuren nan. To zubin kurkure wannan. Wannan ya tifa da za ta yi kasa da yawa.
Ita wannan ma banda abin ta ma kamar mu aka mu ce muna son ta ma ba sa'a za ta yi ba.
Kaga.
Kana kai ta ƙauye.
Bata gode Allah ba.
Dai.
Kakanni ga dogon baki da kis. Yaro ga hanci da wadata da hanci. Ni fa duk gidan mai ni fa shi yasa mata suke min layi yanda ka san gidan mai.
A ga lalle fa akwai hanci. Akwai hanci eh, akwai hanci fa kai din sai dai dogon baki.
A wannan ai kuma jari ne. Jari ne.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Daman abin da ya sa na ce ma haɗu a nan wajen akan maganar da na saba gaya ma, shawarar da na saba baka akan wannan kule-kulen matan da kake yau waccar gobe wacce budurwarka ce waccar mai kama kuɗi ce da menene mai tarbiyya.
Kai da Allah malam dakata. Na fa gane ka, ka fito a fili ka ce kai kana mun baƙin ciki da hassada. Wallahi da na san irin waɗannan maganganun za ka mun ko ba abin da zai kawo ni nan gurin. Kawai sai ka zo na waccan waccan waccan. Waye ce ina ruwanka? Kuma in na karɓo kuɗin nan da kai muke ci. Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Eh to amma shawara ce ni dai na ke baka a matsayin na abokinka, kuma in ban baka ba wa zan bawa?
Da Allah malam, ni fa bana buƙatar wata shawara. Kawai ka bar ni in ta rayuwata a yanda nake so in rayuwar jin daɗi. Yawwa.
Shikenan.
Gaskiya ni bana son irin wannan abu. Kar ka koma min irin wannan maganar. Kawai ka yi rayuwar kantawa. Yawwa. Eh. Eh, in ban da ma na fa samu labarin ka fa. Aka ce duk anguwan nan ba wanda ya kai ka baƙin jini. Aka ce babanku kwanan nan ya biya maƙudan kuɗi. Za a rubuta ma la haula da suratul Yusufa. Ko ba haka aka yi ba?
Amma da na sha kuma na warke har ake roshin a kaina ko?
Eh, na ji labari amma ai idan da gaske kake kullum za ka min wa'azi kai ka yi auren mana.
Zan yi kuma sai lokaci yayi. Dama ni ka san kuma ina da target ne kuma ina da planning kuma lokacina yana yi zan yi.
To lokaci ni ma ai
So
ni nawa ba lokaci ba ne, naka ne kaɗai lokaci ko?
shikenan to. Yanzu dai ni dai shawara ce nake baka, kuma magana wani in yi aure so nake sai na gama haɗa lefena, na yi gini na komai tukunna in samu matar da zan aura, ka gane ai matar da
A gidan
Kaji
nake so
hada-hada
kaji mahaukaci.
tsakani da Allah.
kowa na hada-hada.
In ban da hauka ya za a yi ka je ka gama tara lefe bayan baka san wacce za ka aura ba, fara ce ko baƙa ce ko doguwa ce ko gajeriya ce.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Ka je ka mai yiwuwa fara ce ka je ka siyo hodan baƙaƙe.
To sai a canza ko kuma ta shafa a haka.
Gaskiya baka da hankali wallahi. Kaga wannan na yi niyya zan baka ita amma yanzu ban. Ai wallahi baka isa ba.
Haba, kar mu yi haka da kai mana kai. Ko yanzu ba ka ban ba?
Wallahi baka isa ba. Wallahi ba zan baka ba. Ka gani, kaga mutumiyar mata kira ni Hajiya.
A gidan hada-hada a nan ne za ka ga masu shagada.
Baby. Okay, in turo account number.
A gidan hada-hada a nan ne za ka ga 'yan fila-fila.
Yanzu yanzun nan. I love you baby.
A gidan hada-hada tabbas
Ya ne?
Account number
akwai
To
zan turo kana nan
mayun
ka tura ta mana.
gara gat.
A gidan hada-hada
Eh mana.
Kutumar uban in tura taka.
mata maza ne sun bi gargada.
Ka rena min hankali.
A gidan hada-hada.
Kai gayen nan ba ka taɓa canzawa ba.
Ke shashin haba alkame an daina, haba ali. Ke shashin haba alkame an daina. Karuwai ku tuba dan Allah ku. Kai yau kasuwa fa ta yi kyau. Ai dole in yi waƙa. Allah ya kawo kasuwa yau. Mu zo mu tafi wancan kaddararren gida, gidan hada-hada.
Hello Taye, Taye. Eh, kai sauri muna wurin ƙofar gidan wannan. Eh, ga mun ganka mun.
Dan wani sanu, yaya yake?
Kira magana hankali kirya ji. Mun san kai sabon zuwa ne a wannan gida. Ba ka san wani abu da yana tafiya gidan nan ba. To shine muka so mu faɗi maka matsalolin wannan gida. Kana jin mu? Kaga wannan Hausawa wannan.
Oh, ku ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Munafiki da munafuka a cikin gidan nan.
Wani irin magana ne wannan? Ah, ki fita harkan siyo, ki fita harkan siyo.
Gashi kuna
Ba na son wahala wo, ki fita harkan siyo.
Ke dakata, dakata. Nan kika zo kika same mu. In banda munafurci, wa ya ce a cikin gidan nan ku keɓe ku biyu kuna munafurci? Gidan nan ba a munafurci.
Dole ka saya mana. Ina ruwanka? Wannan magana dan wa da dan wani ya kawo mu.
Wannan dan wa da dan wani, ina ruwan
si?
Kai ina ruwanka?
Okay. Eh, saurayi da budu daman da nan da kace kana so duk da ya fi sauƙi kwaran da kuma a haɗu.
To shikenan, ba ruwanka. Dama kai kana bakin shiki ne lokacin da muka ce muna son kai, yanzu mun samu wanda muna so muna ƙauna, shine kana kisi.
Ai na fi so ka samu. Ai kai ba sa'a na ba ne, kai ka sani.
Bakin Komin bakin siki waina sai mun sitanda.
Ba sa'a na ba ne. Kuma ke
Ki gaya misi ki wanke si mono. Ki wanke si.
Tsaya in gaya miki. Daga yau kin daina zama ɗakin mu. Ki komo waje ki rinka kwana, zan gaya ciyaman. Daman budurwar ciyaman tare muke da ita.
To me zai iya
Ki dawo waje ki kwanta.
Gaya misi.
Me zai iya shiga wannan daki da daki da zaka shiga sai ka toshe hanci a matsayin ka na likita wanda zaka zo na so amma ya shiga ɗakin ka sai an toshe hanci haka na shiga.
Gaya misi.
Kai, na fi ka tsiya. Ka san me? Idan ka ƙare min wannan ka manta wannan hannun. Ka manta? Ke kin san ni kuwa? Kin san ni ko?
Likita.
Ma sheware ko din ma wallahi ya san da
Nuna misi mono.
Kai da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanki, Allah ya gafarta miki, annabi ya san da zuwanki, baiwar Allah mutuniyar kirki. Hajiya Saratu Mama Daso, Allah ya mata rasuwa yau. Yau Allah ya karɓi abinsu, don yanzu haka ma ba a kai ta makwancinta ba. To Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna makomata, in ta mutu Allah sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina miƙa ta'aziyya ga 'yan uwanta dukkanin al'ummar musulmai baki ɗaya. Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata. Allahu akbar kabira.
Action.
To jama'a 'yan kallo maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na Diesel mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin DZ Hausa TV.
Jama'a masoyan Stephanie maza da mata, kamar yadda kuka sani sunana Sarah Aloysius, wato 'yar kabila. Ina mai farin cikin sanar da ku, ko ina neman taimakon ku, sabon YouTube channel ɗinmu ne mai suna DZ Hausa TV a YouTube. Kawai ku je, abin da nake buƙata. Idan kana son Stephanie, ka je ka yi searching DZ Hausa TV a YouTube, ka danna subscribe, ka danna notification bell, so that idan aka ɗaura shirye-shiryen Stephanie za a turo maka da notification ɗin, za ka kalla duk inda kake, at your convenience ake cewa da turanci. Na gode sosai, DZ Hausa TV. Thank you.
Haba. Dan mahaukaciya ne ni? Ina da 10,000 yanzu kai bai saura 1,500 ka ce ba zan abu nan ba. A wallahi tallahi ni ma ko ta yaya ne na rage kuɗi